Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai waɗanda suka ce an kulle musu layi a yau, wanda abin da ke faruwa shine dole kowane shekara, ƙarshen shekara, ka riƙa ainihin sake linking NIN ɗinka, ma'ana ka sake updating ɗin NIN ɗinka da SIM card ɗinka. In ba haka ba kuma za a kulle shi. Wannan wani sabon tsari ne wanda da yake an ce an ɗan daɗe ana yi ne, amma dai yanzu gani abin ya fara tsauri. So shi yasa kuka ga ana kulle muku layuka. Don haka yanzu mafita ɗaya, ko dai ku tai can MTN office ko kuma ku je wurin agent, za su iya gyara muku. Sai dai matsalar yanzu ba a receiving OTP saboda network is bad. So ga yanda za ka yi domin linking. Idan baka yi linking ba, ka yi ƙoƙari ka danna 996. Yauwa, kamar yadda kuke gani. So bayan ka danna ya ma abun nan haka, so za ka danna 1, wato submit NIN, sai ka danna number 2 kamar yadda kuke gani. Kana danna number 2 ɗin nan, gashi nan za ku ga an ce ka sa NIN number ɗinka. So idan kuma ka riga ka sa, kana son ka tabbatar ne, so za ka iya, kana son ka tabbatar ya yi linking ko kuma ya. So za ka danna view NIN status, wato number 4 kenan, kamar yadda kuke gani. Sai ka danna 2, sai ka danna 1, check your NIN status. To kun ga gashi nan an ce their NIN, gashi nan an nuno NIN number is linked to your number, gashi nan an kawo number waya. So ranar haka kowa ya yi ƙoƙari ya je ya cikin lokaci, in ba haka ba kuma za a iya blocking ɗin layin ka. Kaga kawai an rufe shi baya aiki, dole sai ka je ka yi ƙorafi. Allah ya sa mu dace.